Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Ba na karɓar matsayin da ya saɓa wa addini ko al'adata, in ji Rahama Sadau. Jarumar ta bayyana haka ne a wata hira da ta yi da jaridar Guardian, har ta ce ta taɓa yin watsi da matsayin kwaikwayar 'yar maɗigo. Ta ƙara haske akan matsayin da ba za ta iya mantawa tare da yadda ta samu karɓuwa a masana'antar Nollywood. Na taɓa samun matsayin kwaikwayar 'yar maɗigo, amma sai na yi tunani cewa gaskiya Rahama ba za ta iya yin wannan fim ɗin ba, cewar jarumar. Game da matsayin da ba za ta iya mantawa ba, Sadau ta ce, matsayin da aka bani cikin shirin Tattoo, wanda na kwaikwayi malaman addinin Kirista, wani ɓangaren da mutane ba su taɓa ganin na fito ba. Na ji daɗin matsayin gaskiya. Duk da cewa babu wani bambanci sosai da yadda nake fitowa, kawai na amshi matsayin kuma na yi kamar yadda ake buƙata. Game da sauyin zuwa Nollywood, Rahama ta ce tun kafin dakatar da ita masana'antar Kannywood take fitowa a fim ɗin Nollywood, don ta fito a cikin shirin The Light Will Come da Sons of Caliphate. Babu wani bambanci sosai illa aikin da sababbin fuskoki da kuma sabon yanayin labari da al'adar duka ɗaya ne. Tauraruwar fim ta ce tana da iyaka game da matsayin da take karɓa, kuma ba za ta karɓi wanda ya saɓa wa addini ko al'adarta ba. Ta ce ta san yadda 'yan arewa za su tunkare ta, shi yasa take kiyayewa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗumi-ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.